اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة الودود كشف الأمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Masoyina, maƙiyina, ina gaida ka. Allah ya baka kyakkyawar zuciya irin nawa. Saboda nawa, ni da kaina zan iya cewa baiwa ne, ni da kaina zan iya cewa kyautan Ubangiji ne. Kullum ina wa Ubangiji alhamdulillah, alhamdulillah 20,000. Me yasa da ya bani wannan kyakkyawan zuciya? Saboda ba dole. Akwai masu so su yi, ba za su iya ba, zuciyarsu ba kyau. Sirrika nake so in bayar yau ratatatata. Da karatu, da itatuwa, da ramli duka zan bayar. Jiya na fara, na yi baki. Ka gani? Waƴansu kuma suna zaune, billahi dalili na suke sa data. Akwai wanda dalili na suka siya waya, wallahi na sani. Akwai Hajiya Kaltum daga Jalingo, babban TV flat screen ɗin nan, dan bata san kan waya ba. Babban TV flat screen ɗin nan ne idan na yi bidiyo za ta kai kare da a sa mata bidiyoyi na da yawa, sai ta dinga sawa ita kaɗai. Ta kunna fanka ta kwance tana ganin bidiyo, tana wuce da wannan tana gani. Yarda ne kawai a duniya, yarda ne kawai. Yarda ne kawai duniya. Abama? Ka zo, ka zo za mu yi bidiyo ko? To ka gaishe da su tukuna za mu yi bidiyo. Ka gaishe da mutane za mu yi bidiyo.
Ina kwana.
Ka gaishe da mutanen TikTok za mu yi bidiyo.
Ina kwana.
Ina kwana za ka ce musu? To suna amsa. Ka iya yin bidiyo, ka iya ba da fatawoyi? Me za ka ba mutane?
Minti.
Minti za ka ba mutane? Masu neman fatawoyi su za ka ba minti? Aha, to yau sirrin da nake so in ba da, farko farko, idan ka tashi da safe idonka ya buɗu, kafin ka fita aiki, ko kai ko baka da aiki, ka saurari bidiyon nan, in zai yi ma amfani. Idan ka tashi da sassafe, kafin ka yi alwala, kafin ka yi salati, za ka tashi ka zauna tsakiyar gadonka, ka ce, "Bismillah Rahmanir Rahim. Turudili fata atata atajiri. Turudili fata atata atajiri." So 70. Ka tofa ruwan. Kul a'udhu birabbil falaq kafa bakwai. Nasi kafa bakwai. Ka yi alwala, ka yi komai. Ka yi sallan ka, in ka gama sai ka shanye. Billahi lazi mai gida, idan ka sanya ko baka da aiki, Allah zai iya sa yanda za ka samu cefanenka na gidanka. In ɗan kasuwa ya yi wannan a yau ko gobe, za ka rantse kai da kanka ma ba za ka bari ba. Mun bar wannan, za mu ɗauki Latifu. Latifun da kake gani mutane ba su iya aikin shi ba ne. In ka iya aikin Latifu, ya fi kowanne sauƙi, kankara ne. Latifu kankara ne kawai. Nawa zan baka? Latifu kankara ne kawai aikinsa. In ka haɗa Latifu da kankara, billahi kana zaune za ka ga kankaran yana fashewa. Ni ne na ga, kana zaune kana gani kankaran yana tsagewa. Latifu. Tsabar saurinsa. Amma kowa da yanayin fahimtar shi. Mai gida, idan yanzu kana son jama'a, mutane su zo sama da ƙasa, ka samu abu muhimmanci a gunsu, Latifu za ka ɗauka. 303, 303. In an rubuta ma, an gama, ka wanke allon, ka ɗibi kankara ka sa a ciki ka gani. Za kankaran ya faffashe da kanshi, fa, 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 ya faffashe. To wannan faffashewar ne za ka nemi wuri mai tsarki ka yi wanka ɗaya da shi. Ka bar jikinka ya bushe, ka sa kayan sawanka, mai gida, ka fita ka gani. Duk abin da idonka ya gani yana so, da yardan Allah za ka samu. To daga baya abin da ya sa muka zo muka daina bayarwa, waƴansu suna neman matan mutane da shi, waƴansu kuma suna zinace-zinace da shi, waƴansu kuma suna sata da shi. Yanzu za ka iya shiga shago yanzu ka ce ka haɗo mun kayan 10,000, zai ɗauka ya baka, ba zai iya tambayan ka ba. Za ka wurga boot naka ka tafi. Bai isa ba ma ya yi magana, to kaga abun ya zama ƙwace. Za ka iya yin billa ka yi ƙwace, za ka iya yin ba ma sai ka fita ba, Allah ne zai aiko ma wanda za ku yi harka da shi kawai ka samu cefanenka.
Kun fayakun ne. Kar Allah ya sa maka yadda in ka ɗauka kai zai. In har ka ɗauka ka yi zai, kar ma ka yadda. Ni ban ce maka ka yadda ba, ban ce maka yadda da ni ba, ban ce ma kar ka yadda da ni ba. Ni dai na san in ka yi za ka gani da ido. Ganin ido ya ishe wa'azi. Mu je zuwa. Sirrin da nake ƙara bayarwa, akwai wani kifi ana kiran shi gaiwa, wanda idan damuna ya ƙare kawai yake shiga cikin taɓo, ya ɗauki jelansa ya sa a baki ya kwanta. Tun daga yanzu har a ƙara yin damuna, ƙishirwa ba zai kashe shi ba, yunwa ba zai kashe shi ba. Ai da gelan ne ake amfani da ake saka a rumbu. Abincin rumbun ba zai ƙare ba har damuna ya dawo. Da shi kuma manoma suke amfani da shi. Sai sa na ce jiya sirrin da zan bayar in ka saurara, mai gida, za ka ji daɗi a rayuwa. Ba fariya ko nuna kai ba. Wanda yake gani ina mar fariya, wanda yake gani ina yin nuna kai, wanda yake gani ina yi don isa ne, wanda suke gani ina yi don cin fuska ne, wanda kuke gani don a raina ku, na ba ku haƙuri duka. Ku yafe min. Saboda aiki yana da riski. Za ka iya faɗin abu yanzu sai wani ya canka tun da halin shi ne. Zai ce da ni wane yake, ni yake wa habaici. Dan uwa, ka yi haƙuri, ka saurara, ka yi tunanin duniya. Ba wanda bai da hali, kuma ba wanda bai da matsala. Sai dai ka taka na wannan, ka hau kan na wannan ka faɗi, ka hau kan naka sai ka faɗi na wani. Allah ya sa mu dace. Na biyu, za ka nemi naira 100, ka ƙona shi, ka nemo wuri guda 100 ka ƙona, ka kwaɓa su a kwalba. Ba ka kwaɓa a kwalba ba, in za ka ɗauka. Fabutal lazi kafar, fabutal lazi kafar, kafa 30. Fabutal lazi kafar, fabutal lazi kafar, kafa 30. Da ka tofa sai ka zuba turare ka shafa ka gani. Buɗi kan har sai ka gaji. Gida akwai ayyuka, akwai ayyuka, akwai kai ɗin da baka sani ba ne kawai kana cikin duhu. Akwai fa mai gida. Mu je zuwa. Idan jikinka ko da yaushe akwai sihiri, ka buga sama da ƙasa sihirin bai yi ba. Hanya biyu zan baka. Akwai hanyar da in kai za ka maida kan mai shi, akwai hanyar da in kai zai karye. Hanyar da in kai zai karye shine me za ka nema ƙashin ƙayan beguwa guda 20. Ka ɗauki reza ko wannan almakashi ka yayyanka sai ka sa a daka. In an daka maka ya yi laushi, ya yi laushi sosai. Sai ka nemi barutu wanda ake sakawa a cikin harba ka doza bindiga wannan, ka zuba kaɗan a ciki sai ka yi wanka ɗaya da shi. Duk wanda ya shiga hanyarka masifa zai same shi. Wanda kuma idan ya yi ma mugunta, muguntan ya koma ƙarara, shi ma yana nan. Shi ma ƙayan beguwa ne guda 33. Kafan hagun beguwa a haɗa da shi. A nemi gelan kuliya saka, a kwaɓa su tare a ƙona. Ya dangerous nake gaya ma yanzu. Rago tinkiya, tinkiya na mace, cikin ƙashinsa akwai ɓargo. Ɓargon ne za a nemo da yawa a narkar. In ya narke a ƙara zubawa kan wannan sai a zuba turare. Mai gida, za ka tabbatar billahi lazi maƙiyanka sun shiga uku. Waƴansu in ka ga dama har za ka je jana'izansu. Duk wanda ya ma aiki na mugunta zai iya mutuwa. Ka ce ni mai ban mamaki ne. Mutum zai zo guna da faɗa da masifa da bala'i. Idan ya zo muka haɗa ido da shi, zai manta me ya kawo shi. Har ni ne nake tambayan mutane dole in ɗauki abun ba. Na ce no. Ya ce samun kwarjini. Na ce kwarjini Allah ne ke bayarwa. Yawanci in ka ga haka akwai gaskiya ne cikin lamarin. Rayuwa haka. Yau ina son muku bidiyo ɗaya, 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 ɗaya. In Allah da bidiyo bakwai.